Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. In Allah ya so ya yarda, a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani yadda mutum zai saita payment method ɗinsa. Wato hanyar da za a ke biyan ka idan ka siyar da coins ɗinka, ko in ce idan ka siyar da wani cryptocurrency ɗinka a Binance. To ta ina za a biya ka? To bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai saita wato detail ɗinsa na banki, account number ɗinsa da account name ɗinsa da kuma bank name ɗinsa, ta yadda idan ka shiga tsarin P2P za ka ke tallata coins ɗinka har wani ya samu ya gani ya siya, ya turo ma kuɗin, sannan kai kuma ka tura mai da coins ɗin da ya siya. A baya mun yi bidiyo akan yadda mutum zai rijista da shi da ita wannan wallet ɗin, wato Binance Wallet. Sannan kuma muka zo muka yi bidiyo akan yadda mutum zai yi P2P trading, wato hanyar da za ka siya ko kuma ka siyar da cryptocurrency ta tsarin P2P. To sai kuma yau muka ga ya kamata mu nuna wa mutum yadda zai saita payment method ɗin nasa, wato za ka saita bayananka na banki wanda da shi ne idan ka tallata coins ɗinka mutum ya gani yana so zai siya a gurinka, to wannan detail ɗin da shi zai amfani ya turo ma kuɗi ta banki, kai kuma sai ka tura mai da coins. Kuma insha Allahu nan gaba kaɗan za mu ƙara muku bidiyo akan yanda mutum zai sayi cryptocurrency ta katinsa. Wato idan mutum baya so ya yi P2P, to zai iya siyan crypto ta direct da katinsa na ATM ɗinsa ta hanyar Flutterwave. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari mu tafi kai tsaye mu nuna muku yadda mutum zai saita payment method ɗinsa. Da farko abin da mutum zai yi, ga wani guri nan a sama da alamar hoton mutum, wato nan gurin shine menu ɗinka. Wannan ɗan icon ɗin nan na ciki, to shi mutum zai taɓa. Yawwa, da ka taɓa shi zai kawo ka nan, wato detail ɗinka ne na account ɗinka. Kun gani, ga mutum zai ga Gmail ɗinsa ga shi nan, amma sai fa mutum sun sa mai verified a nan. Kamar da kuke gani, ga shi nan account ɗina is verified. So idan baka gama cika ƙa'ida ba, baka yi verifying ba, to ba za ka iya yin wannan tsarin ba. So idan ka gama komai, ka yi verifying ɗin account ɗinka, ga shi nan a ƙasa, ga su nan, ga wani guri nan da aka rubuta Binance Lite, ga kuma tax center nan, ga reward center, ga referral nan, my referral, ga pay, ga my gift, ga notification, ga su nan dai. To wannan muke so za mu yi bayani a kai, wato wannan payment method. Kun gan shi nan, to nan mutum zai taɓa. Da ka taɓa zai kawo ka nan, ga shi nan payment method, ga shi nan P2P settings. So sai ka shiga wannan na farkon, ga shi nan inda aka rubuta P2P payment methods, ga shi nan added. Wannan added ɗin da kuka gani saboda na riga na sa nawa ne. To idan mutum bai sa ba, kawai zai ga an rubuta mai P2P payment, wannan P2P payment method. To nan mutum zai taɓa, bari mu taɓa ku gani. Kamar yadda kuka gani, ga shi nan na taɓa ya buɗe min kamar haka. So wannan shi na riga na shigar da nawa ne, ga shi nan payment method ɗina ne, na riga na shigar da su. So idan mutum bai sa nasa ba, kawai zai ga gurin blank. Idan kuma ka sa, za ka ga payment method ɗin naka. Idan kana so ka editing, za ka iya shiga ka editing ɗinsa. Idan kuma ya yi ma okay, shi kenan. So daga ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta add payment method. To nan mutum zai taɓa, bari mu taɓa ku gani. Yawwa, in mun taɓa shi zai yi searching, zai kawo mana nan gurin kamar haka. Ga shi nan wanda suka yi mana recommending. In kuka kula, ga wani guri nan da aka rubuta all. So nan duka payment method ɗin ne mutum zai gansu da yawa. To amma ga guda biyun nan da suka yi recommending, su ya kamata mutum ya shiga ya saita, musamman ma wannan na farkon. Ga shi nan wanda aka rubuta, wannan na biyun kai da aka rubuta bank transfer.
So kowanne dai mutum yake so, gashi nan zai shiga. Bari mu fara shiga na farko ku ga yadda yake, wato NGN fiat balance ɗin nan. So shi wannan kun ga yadda yake. Gashi nan za ka sa full name ɗinka, sannan ka sa registered email ɗinka, wato email ɗin da ka register a Binance, sannan sai ka sa number wayanka da ka yi register da ita a Binance. Kawai shi kenan, sai ka taɓa confirm. Gashi nan a ƙasa za ku gan shi. So in ka cike zai nuna ma inda za ka sa confirm, kawai sai ka taɓa confirm. To bari kuma mu shiga na biyun ku gani. Ga kuma na biyun nan, wato bank transfer, wanda idan mutum ya shiga ka saita coins ɗinka kana so ka siyar, idan mutum ya shiga ya yi clicking akan naka zai siya. So a nan za ka saita bank detail ɗin da zai turo ma kuɗin ta ciki. So bari mu taɓa bank transfer ɗin nan ku gani. Shi ma bank transfer gashi nan, ga yadda yake nan. Gashi nan kun ga automatic shi kana shiga ma za ka ga sunanka ya fito. So in sunanka ya fito, sai ka shiga gida na biyu ka sa account number ɗinka, gida na uku kuma ka sa bank name ɗinka, sai kuma gida na huɗu gashi nan ka sa account opening branch ɗinka, amma optional ne shi, ba dole ba ne sai ka sa. Shi ma nan idan ka cike, ga wani guri nan da aka rubuta confirm a ƙasa, kawai sai ka taɓa. Shikenan, in ka taɓa akwai code da za su tambaye ka kowanne, da wannan ɗin da wannan Nigerian fiat ɗin da kuma bank transfer ɗin duka. Kowanne in ka saita ka shiga, in ka sa confirm, to za ka ga inda za su tambaye ka, za su turo ma OTP. To za su tura ma ko ta email ko kuma ta lambar waya, ko kuma in kiranka kake so a yi sai ka zaɓa. To idan ka saita wannan OTP ɗin, idan suka turo ma wannan OTP ɗin ka sa, shikenan za su yi ma confirming cewar ka saita payment method ɗinka na peer to peer. Sannan za su yi ma mail, sannan kuma za su yi turo ma message a lambar wayanka. To shikenan, ka saita payment ɗinka na peer to peer. So a nan za mu dakata da wannan bidiyon namu, sai kuma wani lokacin Allah ya yarda za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai sai crypto, wato zai yi buying ɗin cryptocurrency a Binance ta katinsa. In Allah ya yarda kuma za mu ƙara ajiye muku link ɗin wannan wallet ɗin idan akwai masu buƙata. Again, za ka iya shiga description ɗinmu a farko ko kuma ka shiga comment ɗinmu na farko, za ka iya shiga kai tsaye ka bi link ka shiga ka buɗe wannan wallet na Binance. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a channel ɗin nan namu, ya daure ya mana liking kuma ya mana subscribing, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyo ɗin nan saboda sauran 'yan uwa. Mun gode.